Sallama gare ku cikin girmamawa masu sauraro. To fa 'yan uwa, ga wata sabuwar tafiya wadda nake fatan za ku biyo ni sannu a hankali domin jin me wannan littafi ya ƙunsa. Ba ni in baka. Bismillahirrahmanirrahim. Ba ni in baka.
Dare ne mai ɗauke da baƙar hadari, ko ina ya yi shiru sai wucewar ababen hawa jifa-jifa. Ilahirin mutanen kirki sun soma ɗauke ƙafa zuwa muhallinsu don saukar da haƙarƙarinsu a kan makwancinsu don huce gajiyar ranar. Da tsammanin gocewar ruwan sama mai albarka. Sosai iskar ruwa ke busowa gami da guguwa, ga dai dukkanin alamu ana ruwa a kusa da wannan waje, kuma dab ruwa yake da gangarowa wajen. Waiwaigawa nake a natse don neman wajen da zan fakaice kafin wannan ruwan ya tsuge a kaina, don ban san lokacin tsayawarsa ba. Bayan shafe tsawon sa'a guda ina jiran 'yan adaidaita, amma kwata-kwata kamar an share su. Can gefen hanya wata dalleliyar mota na gani ƙirar Mercedes GLK baƙa wuluk da ita. A kunne take, danjojinta sun haska ko'ina, mamaki ya sa hankalina karkata zuwa wajen. Asim matashin ɗan kimanin shekaru 37 ne zaune a mazaunin direba, ya goya hannuwansa a kan kambun motarsa. Yana kallon budurwar da take tsaye a gaban murfin motarsa. Ta yi wa murfin motar rumfa. Duk da dare ne, amma fuskarta kamar madubi saboda make-up da ya ɗauka zau. Fuskar fa ya sha foundation da su bronzer, leɓe sai sheƙin janjan baki yake, ido na farfari da gashin idon kanti. Fuskarsa ba walwala irin na wulaƙantattun matasan masu kuɗin nan ya dube ta. Kika ce daga nan ina zaki? Ba ni da zaɓi sai inda ka yi da ni. Ready to spend the whole night caring of this gorgeous body. Ɗan taɓe baki ya yi kaɗan, wanda hakan ya daɗe da zama masa jiki, ba wai yana yin sa don wulaƙanci ba ne, sababben abu ne gare shi. Je ki ɗauko jakar ki to. Wani juyi ta yi mai mai jan hankali, ta ɗan kaɗa masa bobs ɗinta kaɗan cikin sigar jan hankali, kana ta ce, "Thank you, Mr. Man." Ta juya tana karkaɗa masa bayanta, tana wani irin catwalk a tsakanin duhun daren da hasken fitilu har ta shige rumfar da ta bar ƙawayenta suna jiranta. A galabaice ya koma ya raf ya kwantar da jikinsa akan kujerar motar, damuwa kar ki tona ransa. So yake kawai ya fashe da ihu ko zai samu sauƙin zugin ransa. Tasnim da gudu ta shanyo shataletalen hanyar da za ta ɗauke hanyar unguwarsu. Har ta gifta ta hango mutum kamar Asim cikin mota a buɗe. Hakan ya sa ta yi reverse a nutse ta faka motar ta gaba da shi kaɗan. Kana ta fito cikin firirita irin na yara marasa nutsuwa. Da sanda ta fara takowa har gaban motarsa, ya zurfafa sosai cikin tunani ya ji an doka ƙofar da ƙarfi. Ta daka tsalle ta zuro hannu ta cikin glass ɗin motarsa ta kai masa wawuyar runguma. Ai bai san sanda ya washe bakinsa ba gaba ɗaya. "Tasnim, how are you?" Ya tambaye ta cikin washe duk haƙoran bakinsa. "I'm fine, ɗan Alhaji, dan Allah ji zazzafar motar nan." Ta ƙare maganar tana dukan motar da hannunta. Dariya ya ɗan yi irin na isassun maza ɗin nan. "Ban taɓa tsammanin ganin ki ba, daga ina haka?" "Ni ma haka wallahi, na sha mamakin ganin ka a daren nan. Kawai na ga tsadajjiyar mota a fake, ƙura na bulbule ta, na ce ah, ya za ana wulaƙanta sugar mota kamar wannan cikin ƙura, ashe motar sugar daddy ne. Na ce no wonder, sugar mota belong to sugar daddy. Ah sugar, you look clean and fresh wallahi." Ta ƙare tana kai hannunta kan hannunsa da ke lulluɓe da gargasa tana shafawa a hankali. Waske maganar ta yayi ta hanyar wulla mata wani tambayar. "Ina za ki haka?" "Wallahi na fito siyan roasted fish ne." Ta wani ja sunan kifin irin na 'yan duniya university girl ɗin nan. "Fish o kifi? Interesting, hakan yayi kyau ko?" "Eh wallahi, kifi and I come fishing." Ta ɗan saki layi kaɗan da salon yaren su na 'yan duniya ta hanyar cewa "I come fishing." Tana wani karkaɗa jiki sannan ta ci gaba da cewa, "Kawai sai kuma na yi tsuntuwa, ka san kai fa tsada ne gare ka, ganin ka sai mai rabo." Ɗan haɗe rai yayi kaɗan wanda yake son tuno wani abu. "This remind me, amma wannan sai ya tuna min, in kina da lokaci gobe za mu haɗu a joint for lunch." Ji ta yi kanta ya yi mata gingirangen, ta san dama tun da ta haɗu da Asim yanzu za ta farfaɗo daga kishin kuɗin da take ciki. Don haka a take ta soma zabga masa kirari. "Oh sugar, sugar daddy, Allah ya bar mana kai." Arziki ya yi ta tumbatsa yana kumbura kamar kumfan maliya. "Yes, and please ki samo mun wata chick mai kyau haka nan kyakkyawa.
'Yar sharshar da ita, kin ji? Ahab, baka da matsala Sugar, komai kake so ai an gama kawai. Murmushin saman leɓe yayi, kana ya buɗe aljihun motarsa ya ɗauko ɗaurin 500-500 ɗaya ya miƙa mata. Oya, ga wannan, aje a ci kifi. Wani suwa ta ɗauka tana juya ɗaurin 50,000 ɗin. Kai, na gode. Ta rungume 50,000 ɗin a ƙirjinta ta ɗauki hanyar inda motar ta yake. Har ta yi taku uku, a na huɗu ta juyo ta saka hannunta a siririn glasses ɗin murfin motar gami da sake kiran sunansa. Sugar Daddy. Asim da ya soma danna wayarsa a hankali ya ɗago gami da amsawa da na'am. Ya ɗauka ta yi mantuwa ne za ta faɗa masa wani abu. Kawai sai ta yi masa blowing kiss ta sake cewa, "Na gode, Sugar Daddy." Murmushi ya yi a wannan karon ba tare da ya ce mata komai ba, yana girgiza kai, halin Taslim sai ita. Ni kuwa na ce kash, bariki kumfar soso. Wai matashi ne ɗan shekara 37 'yan mata ke kiransa da Sugar Daddy kamar wani tsoho. Kuɗi kenan kumbar susa. Da gudu ta ƙarasa cikin motarta saboda yadda ruwa ya taho da gudu. Shi ma a daidai nan tasa babe ɗin ta dawo ɗauke da handbag ɗinta, ya ja motar suka wuce. Wani wawuyar ajiyar numfashi Yumna ta saki gami da girgiza kai tare da addu'a, "Allah ka shirya mu." Kuma daidai nan ta ji ɗan sahu na faɗin, "Tafiya ne?" Da sauri ta soma ɗaga masa hannu cikin zaƙuwa, ba space ma a baya, amma ita wace ce da ba za ta maƙale a gaban ba? Barin ma yanda garin yake ƙoƙarin narkewa a tsohon daren nan. Gashi abin da ta fita nema bata samo ba. Tunda suka fara tafiya ta zabga tagumi, ba abin da take tunani sai tsohuwarta da ke cikin halin matsanancin ciwo, gashi ta gama karaɗe gidajen masu kuɗin Kaduna ta kasa samo kuɗin maganin da za a mata. Wasu ma masu gadi hana ta shiga suke. Cikin wani irin ajiyar zuciya mai haɗe da shashshekar kuka ta lumshe ido ta soma addu'a cikin sambatu kamar taɓaɓɓiya. Ta ma manta a abin hawa take. Ya Rab, ka ba wa innata lafiya. Allah ka jiɓanci lamuran marayunka ya arhamar rahimin. A take ta kife fuskarta akan tafukan hannunta ta goce da kuka. 8 a.m. Tsaye yake a gaban suitcase ɗinsa yana gyara zaman necktie ɗin wuyansa cikin shirin fita aiki. Labiba da ke zaune a gefen gado sanye cikin kayan barci, hannunta dafe kan cikakken gashin kanta ɗayan da ya ɗan yamutse kaɗan saboda kwanciya da ta yi a kansa. Sassauta murya ta yi sosai kamar marainiya tana duban bayan Asim da ke shirinsa a nutse. "Babe, me ya hana ka kwana a gida yau?" Ba tare da ya waigo ya kalle ta ba ya ce, "Saboda na yi shaye-shaye, a buge nike jiya." Raras gabanta ya yanke ya faɗi. "Shaye-shaye? Yaushe ka fara shaye-shayen?" Taɓe baki ya yi, mutum yana iya sauyawa a kowane lokaci. Tom, na ji maganar sauyawarka. Ai ba yau aka fara ba. Ina jin mun kai wata 6 kana bayyana min wasu irin munanan ɗabi'u da na kasa gane kansu. Asim, ka tausaya min, rabona da in ga fara'a a fuskarka tun bayan aurenmu da sati 3. Kallonta ya kamar zai yi magana, kuma sai ya taɓe baki ya ci gaba da gyara boturan hannun rigarsa. Sanyaya murya ta yi irin muryar other room ɗin nan, "Yaushe rabon da ka sumbace ni? When last we had sex? Ka duba fa, yaushe rabon da ka kwanta da ni mu ji ɗumin junanmu? Tun bayan sati 3 da ka samu tafiya on our Scotland trip." Ɗage gidan sama yayi kamar wanda ya tuno wani abu, kana ya ce, "Oh, haka ne fa, amma abin da nake so da ke ko? Labiba, ba laifina ba ne, uzurori ne suka sha min kai. Kin ga yanzu ma na makara a wajen aiki, bara in je." Wasu lafiyayyun hawaye ne suka sunano kan dakalin kuncinta. "Haka kake so in zauna ina kallon ka? Wallahi Asim, ba lafiya ƙalau kake ba. Asim, ina buƙatar farin ciki a wajenka. I need sex." Kai hannunsa kan ƙasumbarsa yayi yana shafawa a hankali yana sauraron yadda take zubo ƙorafinta, amma yanda ka san mai sauraron music haka yayi, sai da ya tabbatar ta kai aya sannan ya ce, "Look, I'm already late. In na dawo ma ci gaba da magana." Da zafin nama ya sunkuci briefcase ɗinsa ya yi waje. Cikin kururuwa take kwala masa kira, amma ko a jikinsa wai an tsikari kakkausa. Yana fita farfajiyar gidan ya tarar da guard ɗinsa ƙaƙƙame suna jiran fitowarsa. Cikin baƙaƙen suit, kansu ya sha talliya. Ga faska-faskan tabarau na marasa mutunci. Kai da ganin su is the fake danger. Da silent tafiya suke gudanar da buɗe-buɗen motarsu, suna shiga suna bugowa dam. Dokar ogansu ne, baya son hayaniya. To koma menene ana yi a hankali ne. Asim kenan, iyayen laushi. Sai da kowa ya shiga motarsa sannan duk suka datso murafan motocin da ɗaya da biyu suka jeru. Haka suka fice daga gidan suka yi hanyar airport. Private jet ya bi shi da bodyguard ɗinsa biyu, saboda shi baya hawa ordinary jirgi, ko in ce baya booking flight ma kwata-kwata. 11:05 ya yi ma Asim a cikin birnin Abuja, Najeriya. AA Guest House Inn.
and Hotel ya sauka. Mashahurin hotel ɗin da duk wani mai ji da kuɗi na duniya in dai zai zo Najeriya, to shine babban hotel ɗin da zai suiting ɗin buƙatunsa. Ɗakuna biyu bodyguard ɗinsa suka amsa, shi kuma aka ware masa nasa ɗakin a wajen VIPs. Dokar hotel ɗin ne kafin ka yi booking ɗaki za a haɗa maka da list ɗin kalar mutanen da kake so su ɗauke maka kewa ta hanyar taimaka maka wajen warware gajiya. Shin karuwa kake so ko guy? Karuwa ma fara ko baƙa, siririya ko duma-duma. In kuma kai ɗan guy ne, za ka zaɓi kalar mijin da kake so. Da kansa ya yi filling form ɗin, kafin ma ya isa ɗakin karuwarsa ta riga sa zuwa. Billy Reza kenan, idon gari, ƙwalelan ƙananun bora, alfaharin manyan matan Abuja, tunƙahon mazan 'yan siyasa. Ita multipurpose ce, tana maɗigo tana zina, kuma in kai namiji ne mai buƙatar luɗu za ta juya maka baya ka ci ta ta ɗuwawu. Akwai packaging na mutuwa, ga gayu kamar 'yar tsana, ga kyau kamar aljana, amma ba kyawun hali. Cif cif take, ba ƙiba ba tumbi, amma fa tsadar tsiya take da shi. Yin sex round ɗaya sai ta buƙaci 10 million. Sam ba ta sati a Najeriya. Ta je raka wannan ɗan siyasa ƙasa kaza ko ta raka wancan hajiyar ƙasa kaza. Cikin sa'a Asim ya yi ticking sunanta, sai dai mu ce wow, yaro ka ɗauko babban kai. Billy cikin dirty kaya crazy riga na tsokano magana, rabin ɗuwawunta a waje, ƙirjinta gaba ɗaya sun bayyana, kawai kan nipple ɗin ne ya ɓoye a riga. Haka ta zo ta maƙale a bayan Asim tana marmatsa masa baya a hankali cikin kisisina irin dai na karuwai. Asim kam banda hura hanci babu abin da yake yi, ba ma ya da lissafinta, don in bai yi ƙarya ba zai iya cewa haushinta yake ji. Ƙurur ido ya kafe a kan flat screen ɗin gabansu, sai wani cin magani yake yana sauya tashoshin TV ta hanyar amfani da remote ɗin hannunsa. Ratayo hannunta ta yi a kan kwankwasonsa, ta ɗaura kanta a kan kafaɗarsa, ta yi shiru tana tunanin hanyar da za ta iya seducing ɗinsa, don ta lura jinsa yake kamar dutse. Wayarta ne ya ɗan yi ƙara alamar shigowar saƙo. Wani saurayinta ne da suka haɗu a Twitter amma ba su taɓa ganin juna ba, amma dai suna dirty chat da shi ta WhatsApp, kuma dama shi mazaunin Abuja ne. "Babes, what is up?" Saƙon da Adil ya turo ma Billy kenan. Ɗan karkacewa ta yanda Asim ba zai ga rubutun da za ta yi a waya ba. Kana ta rubuta masa, "Wallahi ba komai, ina nan hotel tare da stupid boyfriend ɗina. Ga shi dai hot guy amma kamar ba romantic ba ne shi. Ina ta shashafa shi amma kamar drawing. No feelings at all ina gaya maka." Dariya Adil ya bushe da shi, "Haba dai. Babban kaya kamar ki a keɓe daga ke sai shi ya tsaya sanyi. It looks funny wallahi." Ita ma ɗan murmushi ta tana tura masa da lol. Ta ɗan muskuta gefe kaɗan tana turo ma Asim da mazaunanta ta side ɗin fuskarsa. Ta kai hannunta kan ass ɗinta tana zazzago da maƙalallen pant ɗinta wajen cinyoyinta, amma fa a hankali take moving hannunta kamar irin mai wasa da pant ɗinta ɗin nan, amma so take idonsa ya arba da abin cikin wandon. Ba dan ba dan ba da na ce a bani appointment in zo in gwada bajinta ta. A wani hotel kuka sauka? Ba dai sai na faɗa maki ba, kin ga irin abata a hoto. Wani tsu ta ji a jikinta, a take vagina ɗinta ya ɗauki caji yana tsukewa da buɗewa da sauri da sauri. Nishi ta saki gami da wangale ƙafafu, ta hankaɗe pant ɗinta gefe, ta tura yatsanta kan HQ ɗinta tana shafa shi a hankali, bakinta a buɗe tana ɗan jan numfashi kaɗan kaɗan. A ƙaugauce ta rubuta masa, "Gosh, I need to get fuck wallahi. Me yake yi yanzu? Ko in zo ne? Can I come over?" Kwaɓe baki ta yi ta waiga ta kalli inda Asim yake ya wani harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tunda ya kalle ta sau ɗaya ya ga yadda ta buɗe mashi wushiryar wandon, kawai ya ɗauke kai bai sake kallon sashinta ba. "Kawai ka zo in kama mana ɗaki sai mu haɗu a ɗakin." "Ok," ya tura mata amsa gami da sauka a online ɗin cikin mugun zaƙuwa. Wane ne Adil? Adil yaro ne ƙarami of just 24 years, amma mata sun buɗe masa ido sosai tun yana 18 years. Ya saba hulɗa da ƙatun ƙatun mata. Hakan kuwa ya faru ne sakamakon rayuwar ƙasar waje, sam bai karatu a ƙasar nan ba. Yanzu haka ya yi digiri ɗinsa akan kasuwanci, masters a ɓangaren siyasa. Bai fi wata 6 da dawowa Abuja ba, amma yanda ka san bunsuru haka yake. Yanzu zai gama Cin ƙatuwar mace da ta ruɓanya shi a shekaru. An jima kaɗan zai tafi club ya nemo wata. Ya yi ma zina mugun sabo, sannan sam ba maganar aure a lissafinsa, don ya san ma iyayensa ba za su yi masa ba. An sha kawo ma iyayensa ƙorafinsa, amma sai babansa ya gwale masoyansa da suke kawo masa ƙaran Adil ɗin da faɗin, ai ko me namiji ya yi ado ne, and beside Adil ɗan yaro ne saboda sabon jini, yana ji da sharafinsa. Dole duk wanda yake tsinin balagarsa sai ya bi mata, saboda ba zai iya daure buƙatar mace ba. A yawan lokuta ana cewa to ya yi masa aure mana. Wai za a cuci yaron ne gaba kaɗan matarsa ta fi shi tsufa, ko ma ya zo ya gane they are not compatible. Sai a yi ta samun domestic violence, wanda duk yawanci shi yake tsufar da mazan Najeriya, kaga yaro ɗan shekara 35 ya fara furfura. Wannan dalili yasa aka zuba masa ido yana sheƙe ayarsa, iskancinsa ba mai tanka masa. A yanzu haka baban Adil mashahurin mai kuɗi ne da ya yi shura a Najeriya, kana kuma ɗan siyasa ne kuma minista a FCT Abuja. Wannan kenan. Bili miƙewa ta yi ta gyara zaman guntuwar rigarta da bai rufe tuwon mazaunanta ba. Ta je wajen kunnen Asim ta raɗa masa, "Honey, zan amso saƙo a waje, ina zuwa." Fuskarsa kamar wanda aka aiko ma da saƙon mutuwar uwarsa ya yi kicin kicin da rai, ya ɗaga mata kai alamar ta tafi ba damuwa. Dan tsallen jin daɗi ta yi tana dariya ƙasa-ƙasa. Haka ta manna masa kiss a goshi ta fice. Hotel premises. Wata gigitacciyar rocket car Adil ya shigo hotel ɗin a ciki. Fara tar sai sheƙi take. Motar ba number, a wajen number an rubuta Bollman. Ba sai an faɗa maka duk inda motocin Adil suka kutso, manyan eatery, joint, club, hotel, to an san motocinsa ne. Arnan motocin da suke fake a parking lot na manyan masu kuɗin Abuja, tuni motar Adil ya munana nasu. Mai son ganin motar Adil a duba status ɗina. Yana hakimce a cikin mota har sai da aka kawo masa makullin VIP ɗin, wato ɗakin da zai sauka na mutane masu mahimmanci. Sannan ya fito cikin fafa da rawar kai, ɗan firit da shi, jikinsa sanye da tirikwata da 'yar t-shirt mara nauyi. Sai faskeken black ɗin shade da ya adana ƙwayar idonsa a ciki. Tun da ya fito akalan hankulan matasa da 'yan mata suka koma kansa. Adil mai fara'a ne, wannan yasa yake da mutane. Don haka murmushi ya ƙi ɗaukewa a fuskarsa har haka har ya shige daga ciki. A bakin ƙofa suka haɗe, da sauri ya buɗe mata hannu ta faɗa jikinsa ya mata kyakkyawar tarba. Kanta ta miƙa tana tsotse masa leɓe for 30 seconds. Shi ma hakan ya kai hannu yana shafa rigarsa ta baya har sai da ya kai hannunsa tsakanin matse matsinta yana ƙoƙarin tura hannunsa a cikin wandonta. Ba zato ta ji cak ya cusa yatsarsa a cikin gabanta.
Ku yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai mun sake haɗuwa da ku a kashi na gaba.
Labarina Hausa Novels.
Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.